Kar ku bar wannan sirrin, kar ku bar wannan sirrin.
Dan uwa, matso in ƙara musu guda ɗaya.
Wannan sirri, sirri ne na gaskiya.
Wannan sirri, Na rantse maka da zatin Allah, in dai jalabi kake so baka aiwatar da wannan sirri ba, dan uwa, ba jalabi kake nema ba, kuɗi kake nema ba.
Ɗauka gwada, za ku sha mamaki.
In dai ka ci karo da wannan sirrin nawa, kana da yanda za ka yi ka jaraba, kuma talauci ya dame ka, dan uwa, ka zauna. Zan bayan albarkacin Annabi Muhammadu, zan bayan albarkacin wannan watan da muke ciki, wata mai albarka, wata mai falala, albarkacin Qur'ani. Wannan sirri da zan ɗauka in bayar, dan uwa, ba yawa sai zafi. Wannan sakandaman ake rubuta shi kafa 7. Dan uwa, ka samu ruwa na kwakwa, ruwa na kwakwa, dan uwa, shi ake wanke wannan rubutun da shi. Dan uwa, sai ka rinka shan shi kwana 3, yau ka sha, gobe ka sha, jibi ka sha. Na rantsi maka da zatin Allah, duk inda talauci yayi maka talauci, dan uwa, ka ɗauki wannan sirri kana amfani da shi, dan uwa, idan ka ga kayi wannan sirri ka gwada baka fita a cikin damuwa ba, to dan uwa, ka binciki kanka, ko me ke kawo maka nukusani akan abin da ya shafi jalabin samun ka, harkokin buɗin ka. Dan uwa, ka je ka jarraba wannan sirri. Wallahi al'azimu, ko yanzu ka jarraba, dan uwa, sai yayi. Ubangiji ka biya ma kowa dukkanin bukatunsu. Wanda suke ɗaukan asararin mu, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri kuma ya sa mustajaba a ciki, albarkacin manzon Allah. Dan Allah shi yake ba mu muke ba, muna da iya bakin ƙoƙari ne mu taimaki al'umman manzon Allah. Dan uwa, ka je ka jarraba. Assalamu alaikum warahmatullahi.